والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ya dace da 1 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a jerin watanni na addinin Musulunci, a wannan shekara ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1448, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara 14 ga watan Agus, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ma'ida. A makonni biyu da suka gabata mun kwana a aya ta 88, da kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 89. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Barakallahu fik. Wannan ita ce aya ta 89. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Allah ba zai kama ku da rantsuwa wanda ya saba gudana a harasunanku. Akwai rantsuwa da mutum ya saba a harshe, mun saba da irin wannan rantsuwa. Ina kwana? Lafiya wallahi. Ina za ka je? Zan je masallacin Agga ne wallahi. Kowane kalma akwai wallahi a ciki. To shi a zuciyarsa bai yi nufin rantsuwa ba, harshen ne ya saba da rantsuwa, amma zuciya ba ta ƙulla rantsuwa ba, amma harshen ya saba da furta rantsuwa. To Allah ya ce irin wannan rantsuwan ba zai taɓa kama ku da shi ba sam. Irin wannan rantsuwan wanda ya saba gudana a harshe ba tare da mun yi nufinsa a zuciya ba. Gashi a aikace mun rantse, amma mu ba mu yi nufin rantsuwa a zuciya ba. Mun saba. To irin wannan rantsuwan Allah ya ce la yu'akhidhukumullahu. Irin wannan rantsuwan Allah ba zai taɓa kama ku da shi ba sam. Kaga kenan mun samu sauƙi. In ba don haka ba to ai da ai akwai matsala. Kowane kalma wallahi, kowane kalma wallahi. Haka muka saba ko? Yawwa. To haka Ibnu Kasir ya fassara. Yace annahu qawlur rajuli fil kalami min ghairi qasdin, la wallahi wa bala wallahi. Yace shine rantsuwan da mutum ya saba a harshe ba tare da yayi nufin rantsuwa a zuciyansa ba. Yace wallahi haka ne, ko wallahi ba haka ba ne. Amma shi fa ba yana rantse ba fa, ba ya nufin rantsuwa. Shi harshensa ne ya saba da rantsuwa, amma shi a zuciyarsa bai nufin rantsuwa ba. Ya saba kawai. Ko a gaisuwa za a ga ana sa rantsuwan din ko lafiya wallahi. Kowane kalma za a yi rantsuwa a ciki. To Allah ya ce irin wannan rantsuwan to Allah ba zai kama ku da shi ba sam. To sai wanne Allah zai kama ku da shi to? To sai Allah ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Rantsuwan da Allah zai kama ku da shi in ba ku cika ba shine rantsuwan da kuka yi nufinsa a zuciya. Ka yi nufin rantsuwa a zuciyanka, to in ka aikata saɓaninsa, to Allah zai kama ka. Ka ce, "Wallahi wannan rantsuwa, wallahi wannan wayan nan ni ma ban saye shi haka ba," kuma ƙarya yake yi ba. Ka san 'yan kasuwa sun fi irin wannan ko? Na wannan wayan, to kawo 500,000. Sai ka ce, "To, na sayi 150,000." Sai ce, "Wallahi ni ma ban same shi haka ba," kuma ƙaryan shi ne. To irin rantsuwan da za ku kulla a zuciya alhali kuma ba haka yake ba, to Allah ya ce to irin wannan ka Allah zai kama ku da shi. Allah zai kama ku da irin wannan rantsuwa. Shine rantsuwa kan ƙarya. To wannan Allah zai kama mutum da shi. Ana ce masa al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus, rantsuwa akan ƙarya. To shi ko kafara bai da shi, ko kafara bai da shi. To sai mai maganin shi? Sai tuba. Tuba, mutum ya tuba ya daina, kar ya sake irin rantsuwa akan ƙarya. To sannan akwai rantsuwa na biyu, shine ya rantse kuma a zuciyarsa yana son ya aikata, amma sai ya zo ya bayyana gare shi cewa rashin aikatawan ya fi. Ya je wajen babban shi a Abuja, sai babban shi ya mishi kallon kashi uku, kwashe in baka gyara. Ma'ana ya wulaƙanta shi. Ya ce, "Lafiya kuwa? Me kawo ka? Jambo, ko addi ma jotta ɗo? Annda min fu miɗo habda wannan. Koy me kawo ka, lafiya kuwa? Ai kowa ko a ko ina ai fama ake yi." To shine ya rantsi, "Wallahi ba zan sake zuwa ba. Wallahi, wallahi ko kiran shi ba zan sake yi ba." Sai ya gane cewa ashe yanke zumunci kuma haram ne. To yanzu ya zai yi? To sai ya warware wannan rantsuwa. Ya zai yi? Ya yi ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu. Guda uku na farko a jere. Uku na farko a jere. Amma ɗaya na ƙarshe sai ka rasa uku na farko. Menene abubuwan ɗin? Ga sai Allah ya ƙirga abubuwan ɗin. Allah ya ce to, na farko ka ciyar da miskinai 10. Ciyar da miskinai 10, talakawa. Ina su alaro? Babu su a Dogire ai. Amma anguwanni mu akwai su. Alarma, akwai su a Dogire? Babu ai. Masu yawo da kwanon nan babu su a Dogire, amma a can anguwannin mu akwai. To ka samu dai mabukata guda 10 ka ciyar da su, mabukata. Ko masu aure ko marasa aure, mabukata dai waɗanda suke bukatan abinci, mutum 10 ka ciyar da su. Kana iya dafa abincin sai su ci, abincin da zai ƙosar da su. Abin da zai ƙosar da su. Ibnu Kasir ya fassara na, ya ce ka ciyar da su abin da za su ci su ƙoshi, su mutum 10 ne. Za ka sa a daro ne, a tire ne, a kowanne za a sa masa a plate, gwargwado ne da kowane mutum zai ƙoshi har mutum 10. A'a, za ka ɗibo su ne ka kai su hotel. Kowanne a siya masa plate ɗaya. Kowane mutum ɗaya, plate ɗaya. Ƙila plate zai kai 1,000. Ƙila za ka sayi mai sunan shi ma garau-garau 500 500. Ƙila irin na ƴan Dogiri za ka yi kowane plate ɗaya 5,000. Yadda kake so. To almuhim dai ka ciyar da mutum 10. Mutum 10. To yanzu ɗaya. Mutum 10. Ko kuma ka tufatar da su. Kowanne riga da wando. Shikenan. Ba sai an sa hula ba. Ba sai da rawani ba, ba sai da agogo ba. A'a, riga da wando kawai. Shikenan. In mata ne kuma, to hadda himar. Kaga mata akwai ƙarin sungulla ko? Su hadda lullubi, don suka ce kayan da zai sa ya yi sallah. To kaga mace sai sa ta himar, sai ta sa himar kamin ta yi sallah. To kaga tufatar da maza zai fi maka sauƙi kenan. Riga da wando kawai. To shikenan mutum 10. Yanzu mun samu biyu. Allah ya ce ko kuma ka ‘yanta bawa. To yanzu babu bawa. To guda ukun nan za ka iya zaɓowa. Ciyar da mutum 10 ko tufatar da su ko ‘yanta bawa. Kana da zaɓi a cikin ukun nan. Allah ya ce in baka samu ɗaya daga cikin ukun nan ba, to ga na huɗu shine kai azumi kwana 3. Shikenan. Azumi kwana 3. Ibn Kasir ya fassara ya ce a jere za ka yi. Mutatabi'at. Za ka yi azumi kwana 3 a jere. Baka iya ka ciyar da mutum 10 ba, ba za ka iya tufatar da su ba, babu ma bawa yanzu. To shikenan, to yanzu kam sai ka yi azumi kwana 3. Allah ya ce to wannan shine hanyar da za ku yi ku warware rantsuwa in kun yi rantsuwa kuma kuna son ku aikata saɓaninsa.
Wallahi ba zan sake ma wane magana ba, kuma kana son ka sake masa magana. Wallahi ba zan sake taimakon wane ba, kuma kana son ka ci gaba da taimaka masa. To sai ka yi ɗaya daga cikin hudun nan: ciyar da mutum 10, ko tufatar da su, ko ‘yanta bawa, ko azumi kwana 3 a jere. Ɗaya daga cikin ukun nan, na ɗaya daga cikin uku za ka zaɓa. Na ƙarshe in ba ka rasa uku ɗin, uku nan za ka iya zaɓawa, ko ciyar da mutum 10, ko tufatar da su, ko ‘yanta bawa, duk wanda ka zaɓa a ciki. In ka rasa duka ka gagara, sai ka yi azumi kwana 3. Allah ya ce haka za ku yi ku warware rantsuwanku in kun yi rantsuwa kuma kuna son ku aikata saɓanin rantsuwan. Ka ce ba za ka sake masa magana ba, kuma kana son ka ci gaba da masa magana. To yanzu za ka yi ɗaya daga cikin hudun nan. Allah ya ce kuma ku kiyaye rantsuwan nan, rantsuwa ba abun wasa ba ne. Allah ya ce ku kiyaye rantsuwan kun nan. Allah ya ce haka muke muku bayanin ayoyinmu daki-daki, filla-filla, don ku samu ku yi aiki da abin da muke gaya muku, kuma don ku zama masu godiya ga Allah da yi muku bayani dokokinsa. To wannan shine tarjaman aya. To mu sake. Allah ya ce, "La yu'akhidhukumullahu billagwi fi aymanikum." Ba zan taɓa kama ku da rantsuwa wanda ya saba gudana a harsunanku ba tare da kun yi nufinsa a zuciyarku ba. Walakin yu'akhidhukumullahu, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Amma Allah yana kama ku da rantsuwa wanda kuka kulla a zuciya kuma kuka aikata saɓanin shi. Ka ce ba za ka yi ba kuma ka yi. To yanzu Allah zai kama ka da wannan. In ka ce ba za ka yi ba to kar ka yi. In ka ce za ka yi to ka yi. Wallahi Juma'a mai zuwa sai na sayi rago na yi yanka. To yanzu ka ɗora ma kanka sungulla. Yanzu Juma'a mai zuwa nan yankan nan ya zama dole ya kanka fa. Yawwa. To daman in ka san ba za ka iya ba, kar ma ka fara. Eh? Wani zai rantse fa, wallahi sai na yi, kuma sai ka ji shiru. To in ka san ba ka iyawa, to kar ma ka fara. Maganin bari ba a fara ba. Allah ya ce, "Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman." Amma Allah ya ce, "Zan kama ku da rantsuwan da ku kulla a zuciya kuma kuka saba mishi." Kun ce za ku yi, wallahi zan yi, kuma ba ka yi ba. Wallahi ba zan yi ba, kuma ka je ka yi. To wannan akwai matsala. To in na ce zan yi kuma daga baya na ga kai ba zan yi ba. Ce, wane wane ne zai mare? Wallahi na haɗu da shi na mare shi. To sai kuma baka mare shi ba, to yanzu sai ka yi kafara. Za ka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Wallahi sai na kulle shi. Sai ka kai ya ɗan uwana musulmi muna sallah tare da shi a ga Islamic Center. Ka ai bai dace ba, ya za a ce na kai shi cell. To yanzu za ka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu. Na'am. Sai ka warware yanzu ka. In ka ce wallahi sai na yi, to wallahi sai ka yi. Wallahi ba zan yi ba, to in ka saba to sai ka warware. In dai ka saba za ka warware. To ya za ka yi ka warware? Allah ya ce fa kafaratuhu, yadda ake warware rantsuwa ba wahala. Allah ya ce it'amu asharati masakin, za a ciyar da mabukata guda 10 kawai. Mabukatan abinci guda 10 a ciyar da su. Ko dafaffe gashi nan ka kawo ka ba su su ci, kowa ya ƙoshi. A'a, za ka ɗibo su ne ka kai su hotel, madam ba za ta yi girki ba. Hasan wasu hajiyoyin za su ce, "Kai, na ni ba baiwa ba ce, har mutum 10, kai, ba zan iya ba." Sai ka ɗebo su a mota kawai, sai hotel, sai kowanne ya sami shi bilet nashi, shi kenan. An fahimta? Kamar ciyar wannan zai fi sauƙi ko akan tufatar wannan. Ko ya, Alhaji, ya kai gani? Ina ga kamar ya fi sauƙi. Kaga ko garau garau naka na 500 500, 500 500 a ranar masu goma nawa? Eh? Allah, ashe shi ma yana da yawa. To, ko da 500 500 ne, 5,000, in ji alaramma. Kai, a sai akwai ɗan aiki kaɗan. Ko 500 500. To, ya in 1,000, 10,000. To, yaya kuma in tufatarwa ne fa? Ya fi tsada. Yanzu ko 1,000 a leda ne, ƙila sai ya kai 5,000 fa. Ina ga 1,000 a leda. To, ya kake gani? Kamar abin nan ciyarwa nan zai fi sauƙi. Ko azumi ne? Ya, to alaramma ya ce to azumi ne ya fi sauƙi. To shikenan. In abun duka ya faskara, to sai a azumi kwana 3 a jere. A jere fa? Haka Ibnu Kasir ya ce, a jeranta, a jere, saboda me? Punishing. Kar kai wasa da rantsuwa. Ka kiyaye rantsuwa.
Shi yasa aka ce to sai an jeranta guda uku nan. Haka ba wahala ya azumi kwana 3 kawai. To sai Allah ya ce to fa kafaratu, yadda za a warware nan zuwa ba wahala in ji Allah. Allah ya ce it'amu asharati masakin, sai a ciyar da miskinai guda 10. Ya wani irin abinci? Allah ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, irin abin da kuke ciyar da iyalanku. To kaji ko? Ila kai forin kake ci shinkafa ko? To kada kana cin shinkafa ka je ka hada su da masara. Eh? Kaji ko? Allah ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum. Ibn Kasir ya fassara ya ce awsat ne yana ma'ana guda uku fa. Ya ce awsat yana iya zuwa da ma'ana afdal, fiye da abin da kuke ciyar da iyalanku. Wannan fassara ɗaya. Fassara na biyu da Ibn Kasir ya ce a'a, ay mumathilu, daidai irin abin da kuke ciyar da iyalanku. Ashe fassara biyu ne. To daidai yadda kake ciyar da iyalanka a gidanka, me kake ci? Shinkafa ko? To su ma su more albarkacin wannan rantsuwan da kai karambani, su ma su dan taba, su taba shinkafan nan. Eh? A gobe ba za ka kai karambani rantsuwa ba. Yawwa, to ka gani ko? To bari mu ɗauki daidai ɗin, cewa daidai irin abin da kake ciyar da iyalanka. Ya fi ɗan sauƙi sauƙi ko? Akan mu fassara shi da fiye da ma, domin ausat ɗin nan yana zuwa da ma'anar fiye da. Alarama, Allah ya ce, qala awsatuhum, alarama.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Barakallahu fi. Kaga a nan awsatuhum ya zo da ma'anar afdaluhum, mafi hankali a cikinsu, fiyayye a cikinsu. To kaga a nan ɗayan biyu, imma fiye da irin abincin da kake ci a gidanka, ko daidai da abincin da kake ci a gidanka, shi za ka ciyar da waɗannan talakawa. To ɗayan biyu, duk wanda ka zaɓa, ko daidai da abin da kake ci, ko fiye da abin da kake ci. Duk wanda ka ɗauka, insha Allah, haka Ibnu Kasir ya fassara. To yanzu mun samu ɗaya, ka ciyar da miskinai guda 10, au kiswatuhum, ko kuma ka tufatar da su, kowanne riga da wando. In mata ka zaɓa, to kowace bayan ka sayo mata atamfa, to sai kuma ka sayo yadin himar, hadda kuɗin ɗinki ma za ka kawo. Na'am, haka Ibnu Kasir ya faɗa, ya ce za ka kawo kuɗin ɗinki, ka ɗan sa kowace dubu, mafi ƙaranci mu ce 20,000. Kaga na mata na yana da tsada, ɗinkin mata akwai tsada. Yawwa. To yanzu mun samu biyu. To na uku Allah ya ce au tahriru raqaba, ko kuma a yanta bawa. Yanzu babu bawa, to shikenan, yanzu wannan kam babu shi. To wanda ya kasa fa, Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai iya aikata waɗannan abubuwa guda uku ba, ba zai iya ciyar da mutum 10 ba, ba zai iya tufatar da su ba, babu bayi yanzu, to ya zai yi? To sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga cikin ukun nan ba, fa siyamu thalathati ayyam, to yayi azumi kwana 3 a jere. Ina ka samu a jere nan? Ayan bata nuna gaba. Haka mai tafsirin ya fassara, ya ce mutataliyat, ya ce kwana 3 a jere. Allah ya ce zalika kaffaratu aymanikum. Allah ya ce haka za ku warware rantsuwanku idan halaftum, in kun rantse kuma kuna son ku aikata saɓanin rantsuwan. Ka ce za ka yi, ka zo ba ka yi ba, ko ka ce ba za ka yi ba, sai ka zo ka yi, to shine za ka yi kafara. Amma in ka ce za ka yi kuma ka yi, shikenan. Ka ce ba za ka yi ba kuma ba ka yi ba, shikenan. To ya ɗayan nan wanda ya rantse akan ƙarya fa, shi kan ba kafara. Ya shirga ƙarya kuma ya rantse don a yadda da shi, shi kan babu wani kafara. Wanda ya rantsuwa akan ƙarya, shi kan babu wani kafara. To sai yaya? Sai ya tuba, kada ya ƙara yin haka. In ba haka ba kuma ila jahannama. Annabi ya ce ijtanibu as-sab'a al-muqibat, as-sab'a al-mubiqat. Annabi ya ce ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai masu ƙona mutum a jahannama ran tashin alkiyama. Daga ciki sai annabi ya ce yaminul ghamus, rantsuwa wanda zai dilmiyar da mutum a cikin wuta, wanda zai nitsar da shi, wanda zai halakar da shi a cikin wuta, shine rantsuwa akan ƙarya. Ya san ƙarya ne sai ya rantse kuma. Ya san baya na, ya ce wallahi, wallahi baya na, kuma ya san ƙarya ne fa. Ya san yana nan fa, amma ya ce wallahi baya nan, saboda mugunta. Ya san alhajin nan in ka gamu da shi fa ba za ka tafi banza ba. Ina alhaji? Alhaji baya nan, baya nan kuma, wallahi baya nan. Subhanallah. Kuma ƙarya ne fa. To wannan kan ba kafara.
Wanda ya rantse akan ƙarya, shi kam ya tuba zuwa ga Allah, kar ya sake maimaitawa. Wanda kuma ya rantse bai yi nufin rantsuwa a zuciyansa ba, shi kenan, shi ma babu kafara. Wanda kuma ya yi kuskure fa, ya ce wallahi baya nan, alhali a sai ya manta, ya sake ya dawo, tabbas ya ga lokacin da ya fita, to alhali a sai shi kuma ya ɗan zaga, lokacin da ka ɗan kauce nan mutumin ya dawo, kai baka sani ba, kuma ka rantse, alhali an samu kuskure, nan ma Allah ba zai kama ka da shi ba. Eh, Allah baya kama ka da kuskure. Kai ka yi rantsuwa akan abin da ka sani ne, iya abin da ka sani, to shikenan, Allah ba zai kama ka da kuskuren da ya faru a ciki ba. Eh, ka ce wallahi baya nan, a sai ya dawo daga baya, kai baka sani ba. Ka ce wallahi yana nan, a sai ya fita, kai baka sani ba. To irin wannan duka Allah ba zai kama ka da shi ba. Eh, wanda baka yi nufin rantsuwa a ciki ba, ko wanda aka samu kuskure, baka yi nufin, an samu kuskure, yadda kai ka sani daban, yadda abu ya zo ya canza daga baya, kai baka sani ba, to wannan Allah ba zai kama ka da shi ba. To sai Allah ya ce wahfazu aymanakum. Allah ya ce ya ku musulmai, ku kiyaye rantsuwan kunnen, ku daina rantsuwa bisa ganganci, rantsuwa na ƙarya kar ku yi, rantsuwa na ƙarya kar ku yi. Wanda ba ku yi nufinsa a zuciya ma, inda za a rage shi da shi ma zai yi kyau. Duk da cewa Allah ba zai kama mutum da shi ba, to amma in an samu an rage shi ma ba komai, zai fi kyau ai. Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa daki daki, filla filla, ɗaya bayan ɗaya. Me yasa? Allah ya ce la'allakum tashkurun, don ku zama masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To alarama, akwai makama da wannan a Bakara, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Barakallahu fik. Na suratul Baqara shi ma yayi kama da wannan, amma na wannan yafi bayani. Na suratul Baqara Allah cewa yayi Allah ba zai kama ku da rantsuwa wanda ya saba gudana a harasunan ku, a harshen ku. Allah ba zai kama ku da shi ba, amma wanda kuka kulla a zuciya kuma kuka aikata sabaninsa, to shi kan Allah zai kama ku da shi. Ku sani cewa Allah mai juriya ne kuma mai yawan yafiya. To kaga ba a yi bayanin to ya za ka yi ka warware rantsuwan, ba a yi bayani ba. To a nan sai aka yi bayanin in kana son ka saba rantsuwa, ka ce za ka yi, wallahi zan yi, sai kuma kana son ka kauce. Saboda me? Saboda ƙila wata maslaha. To almuhim, in dai za ka saba ma rantsuwan da ka yi, to za ka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu: imma ka ciyar da miskinai guda 10, ko ka tufatar da su, ko ka ‘yanta bawa, ko ka yi azumi kwana 3 a jere. So daga nan sai Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala ya ce, malamai suka ce, ya ce ikhtalafa ulama fi miqdari ma yut'am. Ibn Kasir ya ce malamai sun yi saɓani dangane da abin da za a ciyar da talakawan nan. Malamai sun yi saɓani, malamai suka yi saɓani. Wasu malamai, akwai malamin da ake ce masa Al-Hasan al-Basri da Muhammad ibn Sirin, suka ce kawai ma yakfihi an yut'ima asharata masakin akla wahida hatta yashba'u. Yace in dai ka ba su abincin da suka ci suka koshi, shikenan an gama. Yace kuma fa so ɗaya kawai. So ɗaya, ba sai ka yi so uku ba, na safe, na rana, na dare, a'a, babu, ɗaya kawai zaka ba su. In ka ba su na safe shikenan, in na rana ne ka ba su shikenan, in na dare ne ka ba su shikenan. Ci ɗaya kawai. Ci ɗaya kawai za ka yi musu, za ka ciyar da su so ɗaya kawai shikenan, amma sharaɗin su ƙoshi. To za ka iya ka ba su dafaffe ɗin, dafa a gida, ko ka kai sosil ka saya musu ci. To in ba ka son wannan fa, to akwai na biyu. Wa qala akharuna yut'imu kulla wahidin min al-asharati nisfa sa'in. Wasu malamai suka ce to shikenan, in kana so kuma zaka iya ba su hatsi. Hatsi Kowane ɗaya za ka ba shi rabin sa'i. Ka san zakatul fitri muna yin sa'i ɗaya ko? Sa'i ɗayan nan girman shi ya kai kaman kwanon sha. Shine sa'i ɗaya. Shine muddun nabi guda huɗu. To shikenan, to wannan na ‘yanta abin da na warware rantsuwa, to za ka ba da rabin sa'i. Kai, wasu hadisai ma suka ce a muddun nabi guda ɗaya ma yayi. Muddun nabi guda ɗaya shikenan yayi. In ka cika abin da zai cika tafin hannunka nan na shinkafa ko na masara ko na wani abin da ake ci, to ka cika tafin hannunka shikenan yayi. A nan da ya ce nisfu sa'in, rabin sa'i shine muddun nabi guda biyu. Muddun nabi guda biyu. To amma wata riwaya ta nuna cewa ko muddun nabi guda ɗaya ma yayi. Ga hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da muddun nabi guda ɗaya ne. Gashi nan ya ce an Ibni Umara anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana yuqimu kaffaratal yamini muddan. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai warware rantsuwansa to yana ba da muddun nabi guda ɗaya kawai. Zaka in ka ɗauko muddun nabi dan ƙaramin nan guda ɗaya kawai ka bayar, shine daidai abin da zai cika abin nan, tafin hannu na hatsi, na shinkafa, masara, gero, dawa. Kowane mutum ɗaya za ka ba shi muddun nabi guda ɗaya. Shikenan. Kaga ba wahala kenan. Jamil? To daga nan sai ƙala Malik, ya ce la budda an yudfa ila kulli wahidin minhum min alkiswati ma yasihu an yusalliya fihi in kana rajulan aw imra'atan, kullun bihasabihi. To Imam Malik ya ce in ka zaɓi tufatarwa kuma, to kowanne za ka ba shi abin da zai ishe shi ya yi sallah. Shine za ka ba shi riga da wando, shikenan. In mace kuma sai an ƙara har da himar, in ji Imamu Malikin rahimahullahu ta'ala. To Alaramma, me Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Barakallahu fik. Ashe akwai hadisi guda ɗaya da ban gan shi ba, amma yanzu na gan shi. To akwai hadisi ƙarƙashin wancan ayan guda ɗaya, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce, lamma nazalat ayatul kaffarat, qala Hudhaifa: ya Rasulallah, nahnu bil khiyar? Qala: anta bil khiyar, in shi'ta a'taqta, wa in shi'ta kasawta, wa in shi'ta at'amta, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin mutatabi'at. Ana hadisin shine da ban gan shi ba. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi. Abdullahi dan Abbas ya tambayi manzon Allah lokacin da wannan ayan ta sauka. Ashe Abdullahi dan Abbas kam shine ya ruwaito hadisin. Wanda ya tambayan shine Huzaifa ibn al-Yaman. Shine ya tambayi manzon Allah. Ya ce, ya manzon Allah, wannan ayan ta nuna kenan za mu zaɓa? In na ga dama in ciyar da miskinai 10, in na ga dama in tufatar da su, in na ga dama in ‘yanta bawa, in na ga dama in azumi kwana 3 a jere. Haka ne ya manzon Allah? Annabi ya ce, anta bil khiyar, kana da zaɓi. Kaga wannan hadisin ya nuna ma ashe za ka iya zaɓawa ma, za ka zaɓa a ciki. Annabi ya ce, anta bil khiyar, ƙwarai za ka iya zaɓa a cikin waɗannan guda huɗu, duk wanda ka yi yayi daidai. Sai Annabi ya fara bayani, sai Annabi ya ce, in shi'ta a'taqta, in ka ga dama sai ka ‘yanta bawa ko baiwa ɗaya. Wa in shi'ta kasauta, in ka ga dama ka tufatar da mutum 10. Wa in shi'ta at'amta, in ka ga dama ka ciyar da mutum 10. Sai Annabi ya ce, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'at. Wanda bai samu ɗaya daga cikin ukun nan ba, to yayi azumi kwana 3 a jere. To kaga inda Ibnu Kasir ya kawo cewa sai an jera kwana 3 ɗin, hadisi ne ya nuna shi. Fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'at, za a yi azumi kwana 3 a jere. To wannan shine hadisi da rage. To sai kuma ayan da Alaramma ya karanta. To shi kuma wani batu daban.
To da baka Qur'ani yake batutuwa daban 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 daban, ba batu ɗaya ba. Ɗazu an yi batu na wato yadda zaka warware rantsuwa. To yanzu kuma wani batu daban shine batun shan giya. To ya yake ci kuma? To sai Allah ya bayani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, innamal khamru, lallai tabbas giya ɗin nan masifa ne, wal maisiru, da wato almaisir. Menene almaisir larama? Almaisir. Nasita almaisir? Hakaza sahih. Wato a wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga masifu da yawa. Masifa ta farko Allah ya fara alkhamr, giya. Sannan sai abu na biyu almaisir, shine caca. Caca. Allah ya ce kaga waɗannan masifu guda biyu, to akwai na uku, wal ansabu. Ibn Kasir ya fassara ansabu ya ce yansibunaha li ibadatiha, za su kawo wasu duwatsu su kakkafa su dinga bauta ma duwatsu. Kenan bautawa wani abu ba Allah ba, wani abu daban ba Allah ba. Za su ɗauko duwatsu sai su kakkafa su ce su ne abun bautansu. To ka gani shi ma masifa ne, bauta wani abu ba Allah ba shi ma masifa ne. Kaga giya, kaga caca, kaga bautan wani abu ba Allah ba. Wal azlam, da kuma wato azlam shi ma Ibn Kasir ya fassara ya ce qidahun aw sihamun yatlubuna biha ma qusima lahum min al-ghaib. Yace shi kuma yadda suke yin istiharan su, istiharan su na surkulle, ba irin istihara na Allah da manzon Allah ba. Yana son yayi wani abu, to in kana son kai abu, kana son ka gane akwai alheri a ciki ko ba alheri. To shine akwai yadda suke suna amfani da wasu kibiya, su jefa wasu kibiya ko wasu kwanoni. In kwanon ya kalli sama akwai alheri, in ya kalli ƙasa ko wata kibiya, in ta tsaya in ta yi haka, akwai da yadda suke canfa abubuwansu. To kaga yanzu wannan istihara shaitaniya kenan, istihara na shaitan. To duka wannan wato aikin shaitan ne. Shi yasa Allah ya ce rijisun, wannan duka ƙazanta ne, min amali shaitan, daga aiki na shaitan. Fajtanibuhu, ku nisanci waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ji Allah, la'allakum tuflihun, in kun nisance su tabbas za ku samu aljanna, za ku samu nasara, za ku samu babban rabo shine aljanna. Abubuwa ya kai kaman guda huɗu: a nisanci shan giya, a nisanci caca, a nisanci bauta wani abu ba Allah ba. In za a nemi zaɓi, to a nemi zaɓi ta yadda Allah ya shar'anta. Shine za ka yi nafila raka'a biyu min ghairi farida. Nafila raka'a biyu ba na farilla ba. Za ka yi nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu shikenan, daga nan za ka karanta, bayan ka sallame za ka iya karanta addu'a na istiharan ɗin. Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa as'aluka min fadlika al'azim, har zuwa ƙarshe. In ka duba Hisnul Muslim, kan ƙaramin littafi na azkar, to ya kawo zikirin ne. Shikenan in ka karanta haka, in ka ji zuciyanka ya natsu da abun, akwai alheri a ciki. In zuciyanka bai natsu ba, babu alheri a ciki. In kuma babu ɗaya daga ciki, to ka sake maimaitawa, ka sake maimaitawa. In dai ka samu natsuwa da shi, to shine akwai alheri. In baka samu natsuwa da shi ba, to babu alheri. In baka samu ɗaya daga cikin biyun nan ba, sai ka sake maimaitawa, ka yi ta yi, ka yi ta yi, har zuwa lokacin da za ka samu, in ma zuciyanka ka ji ya natsu da shi ko ya ƙi natsuwa da shi. To wannan shine istikhara shar'iyya, shine istihara da Allah ya shar'anta. Jabir ibn Abdullah ya ce kana yu'allimuna al-istikhara kama yu'allimuna sura min al-Qur'an. Annabi ya kasance yana koya mana yadda ake istihara irin yadda yake koya mana surori na Al-Qur'ani. Saboda ya san wasu za su zo su mai da shi kasuwanci ko? Yanzu kasuwanci ne. Ka ce za ka yi, za ka tsaya takara, to za ka je wajen modibo ko malami ko aka same shi ya sa rawani ko? A hali ba malami ba ne, shi boka ne. Boka ne kawai.
Ko mai duba. Wani da Qur'an ne ma zai maka ai. Da Qur'an fa dan yaudare ka. Sai ka buɗe. Kana buɗe, ce to karanta. To ka karanta. In ana maganan aljanna, aljannan nan, ko ana magana abubuwa masu kyau irin abin da aka karanta ɗazu nan, hukunce hukunce na ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ka karanta, inda ka karanta akwai ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Kaga yanzu ana kiran masu imani. Abun kana akwai alheri a ciki. Ko kuma kana budewa ka karanta aka fara walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Kai, kaji an yi maganar jahannama ko? Abun kan nan babu sharri, babu alheri. To duk ƙarya ne. Wani kuma da carbi, sai ka katon carbi. Wani da njake. To njake nan kam ban san yadda ake faɗa da Hausa ba ko? Allah ma ka san njake nan? Njake ba ka san shi ba, Alhaji? No wiyete njake ɗo kam? To wasu kalmomi ban san su da Hausa ba, amma dai masu jin Fulatanci kam, eh? Wuri? Wuri. To wani ya ce sunan shi wuri. To gashi nan dai abubuwa na curkulle suna nan da yawa. To duk wannan dai ba a shar'anta ba. Wanda aka shar'anta mana ba wahala san ko, nafila raka'a biyu, sai karanta wancan addu'a. In ma baka haddace ba, za ka iya ɗauko littafin ka karanta. Ka gane? Za ka iya ɗauko littafin ka karanta, ba sai ka haddace ba. Ka buɗe littafin ka karanta, shikenan. Ba wahala. Annabi ya ce, "Ma nadima man istakhara." Annabi ya ce, duk wanda ya istihara ba zai yi nadama ba. Ka istihara babu nadama. Domin wannan Allah ne ya zaɓo maka ai. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba, sai Allah ya zaɓo maka. To ba za ka taɓa yin nadama ba sam. Ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Inda ka istikhara to babu nadama, ba za ka yi nadama ba sam. To wannan istihara na sunnan nan fa, nafila raka'a biyu, sai karanta addu'a na istikhara ne. To daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani mai tsawo dangane da hukuncin shan giyan nan. To kamin mu fara, mu ci gaba da fassara ayoyin Alaramma. Sai Allah ya ce mai Alaramma.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Jamil. To Allah ya ce ga abin da ya sa na haramta muku shan giya. Abin da ya sa, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawa. Shaiɗan ne yake son ya haɗa ku gaba. Shi shaiɗan ba yana son ya haɗa ku gaba, wal bagda, ya sa ku ku dinga ƙiyayyen juna, ku dinga ƙin juna. Fil khamri, sakamakon shan giya. Idan mutum ya sha giya, hankali zai gushe. Zai je ya mari baban shi, zai je mari maman shi, zai je mari surkin shi, zai je mari wani wanda bai dace a mare shi ba. Saboda me? Hankali ya riga ya gushe. Allah ya ce wannan masifa na giyan nan zai ja muku gaba da ƙiyayya. Wanda aka mare shi, ai zai ji haushin wanda ya mare shi nan. Kaga ni ko? Allah ya ce wal maisiri, haka ma cacan nan. Yanzu wanda aka ci gidan shi, wanda ya ci gidan yana murna, wanda aka ci gidan shi kuma ba yana jin haushi ba? Ga wani saurayi can yana, ya san abun. Ka gani ko? Aka aje gida, ce wanda ya kaza ya ci gida. Kaga wanda ya ci gida kam yana murna, wanda aka ci gidan shi kuma yana jin haushi. To Allah ya ce to shi yasa na ce ma kada ma ku yi, kada ma ku yi wannan cacan nan, kar ku yi shi, wannan shan giya nan masifa ne, ku bar shi, in ji Allah. Allah ya ce shaiɗan fa wa yasuddakum an dhikrillah, yana son ya kange ku, ya hana ku ambaton Allah kawai. Wa anis sala, shaiɗan yana son ya hana ku sallah. Wanda ya sha giya bai da hankalin zuwa sallah ai, bai san inda yake ba ma. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, yanzu za ku daina, za ku daina caca, za ku daina shan giya, za ku daina bauta wani abu ba Allah ba. In kun tashi istihara, za ku istihara na Allah da na manzon Allah, ku bar na shaidanu. Abu guda hudun nan za ku bari? Allah yana tambayan ku.
Sahabbai kam suka ce intahaina, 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 ya Allah mun bari, mun bari. Kuma aka yi rashin sa'a, a ranan an dafa giya sosai, tulu tulu, durom durom, kawai aka zubar kawai. Wane ya zubar da nashi, wane ya zubar da nashi. Sahabbai suka ce sai da giya ya malala akan hanya, za ka ɗauka ruwan sama aka yi. Da ɗan Najeriya zai ce to bari wannan da muka dafa na bari mu sayar da shi tukuna. Bari sai mun gama sayar da shi tukuna wannan kam. Tunda wannan kan tunda mun riga mun dafa ai. Bari mun gama sayar da shi ko mun gama shanye shi to ma tuba daga baya. Mutum yana riƙe da kwalin taba ka ce mishi ba kyau shan taba, ce to bari in kwalin nan ya ƙare ba zan sake sayan wani ba. Ko yana riƙe da kara, to bari in na shanye wannan ba zan ƙara ba. To in Allah ya zare ranka fa kamin ka ƙarasa. To ba a so, aka ce ya bar sabo a lokacin. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. A lokacin da yake cuɗanye da sabon Allah, a lokacin an ce masa ka ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ya bari a lokacin. Kada ya ce sai an juma. An juma ba hannunka yake ba. Mutum nawa ya shiga inda za a sha giya din an zare ransa? Tewa. Mutum nawa ya shiga ɗakin karuwa bai fito ba? To mutum ya hattara kawai, kai taka tsantsa ya fi maka. Shi yasa sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, yanzu za ku daina, za ku daina caca, za ku daina shan giya, za ku nisanci bauta wani abu ba Allah ba, za ku yi istihara ta sunna, ku bar istihara ta bid'a. Za ku bari? Sahabbai suka ce intahaina, mun bari ya Allah, mun bari, mun bari, mun bari. To sai Allah ya ba su umarni, sai Allah ya ce mana rama.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Barakallahu fik. To sai Allah ya ce wa ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya. In Allah ya ce yi, ku yi. In Allah ya ce bari, ku bari. Wa ati'ur rasul, haka ma manzon Allah in ya ce ku yi, ku yi. In ya ce ku bari, ku bari. Da haka ku tabbata kun yi wa Allah da manzon Allah biyayya, cikakken biyayya. Wa ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya. Aka sake maimaitawa fa, aka ce wa ati'ur rasul, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ku yi masa biyayya. Domin biyayyan manzon Allah biyayyan Allah ne. Wa in tuti'uhu tahtadu. In kun yi wa manzon Allah biyayya za ku shiryu. Kuma biyayya ga manzon Allah ma ai biyayya ga Allah ne. Biyayya ga Allah ne, don Allah ne ya yi umarni da ku bi shi. Allah ya ce wahzaru, ku kiyaye, ku kiyaye saba ma Allah, ku kiyaye saba wa manzon Allah. Akul Allah ya ce ku yi ba ku yi ba, akul manzon Allah ya ce ku yi ba ku yi ba, ko ku bari ba ku bari ba. Allah ya ce fa in tawallaitum, idan kuka ja da baya, Allah ya ce ku yi kun ƙi, ko Allah ya ce ku bari kun ƙi bari, ko manzon Allah, fa'lamu, to ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, babu komai akan manzonmu sai isar da sako a bayyane kawai, isar da sako filla filla, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce. Allah ya ce kaza nan halal, kaza kuma haram, shikenan ya gama nashi. Ya rage gare ka ko kai aiki da shi ko kar kai aiki da shi, yanzu ya saura gare ka. Shi manzon Allah isar da sako kawai, ma alar rasul illa albalagul mubin. Ba abin da yake kan manzo sai isar da sako, kuma ya isar. To waɗanda suka sha giya tun kamin a haramta shan giya fa, ya hukuncin su? Allah ya alarama. Sai Allah ya ce mai
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Barakallahu fi. To sahabbai suka tambayi manzon Allah, suka ce ya manzon Allah, da wane da wane da wane sun sha giya a lokacin Allah bai haramta ba, kuma gashi sun mutu Haramta shan giya ba. To yanzu su kuma ya al'amarin su, ya manzon Allah? To sai Allah ya saukar da wannan aya. Sai Allah ya saukar da wannan ayan. Allah ya bayani cewa su kan ba komai a kansu, sun ci bonus, sun ci bonus, su kan sun ci banza. Ba komai a lokacin Allah bai haramta ba. Ha, to Allah zai kama ka da abin da bai haramta ba ne? Ka gani ko? Kaga Allah ba zai kama ka da abin da bai haramta ba. Su kan sun more kawai, ba komai a kansu. Sai Allah ya bayani, sai Allah ya ce laisa alal ladina amanu, ai babu laifi ga waɗanda suka riga suka yi imani, sun riga sun yi imani, sun yadda akwai Allah, sun yadda Allah nan shi kadai abun bauta. Banda haka wa amilu salihat, kuma sun aikata kyawawan ayyuka. To tunda sun yi abu guda biyun nan, ga imani da ga kyawawan ayyuka, Allah ya ce to laisa alaihim junahun, babu wani laifi a kansu, fi ma ta'imu, game da abin da suka sha na ƙwayan maye. Sun sha wata abu mai maye, abu mai bugarwa, sun sha giya. To Allah ya ce to babu laifi a kansu. Ba laifi a kansu sam, tunda lokacin da suka sha ba haramta ba, kuma sun zo sun mutu, har suka mutu ba haramta ba. Allah ya ce babu komai a kansu suka idza mattaqaw, tunda dai sun yi takawa, sun tsare iya abin da Allah ya haramta a lokacin kam sun yi, gashi nan kuma wa amanu, ga imani kuma, wa amilu salihat, gashi kuma sun yi kyawawan ayyuka. Thumma taqaw, kai sun ci gaba da tsare dokokin Allah, wa amanu, sun ci gaba da inganta imaninsu. Thumma taqaw wa ahsanu, haka kuma suka ci gaba da tsare wannan tsoron Allah da kuma kyautata wannan aiki. Wato kullum abu guda biyu nan sai ka ci gaba da yi fa har mutuwa. Ba wai wata rana ka yi wata rana ka bari ba, a'a, in ka riƙe mulazama ne, za ka ɗore ne akan abun har mutuwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka yadda ka mutu sai kana kan daidai, shine musulunci. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautatawa. Tunda su sun sha giyan nan a lokacin da suka sha Allah bai haramta shi ba, to don haka shi kenan kuma suka zo suka rasu, har suka rasu ba a haramta ba, shi kenan su kan su more banza, ba wani zunubi a kansu sam. To sai Ibnu Kasirin rahimahullahu ta'ala ya fassara waɗannan ayoyin da wato hadisai da yawa. Shikenan hadisi na farko, hadisai da yawa, mun ga abin da lokaci zai ba mu insha Allah. Hadisi na farko shine hadisin Abu Sa'id al-Ash'ari, hadisin Abu Musa, afwan, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man la'iba bin nardi faqad asallaha wa rasulahu. Annabi ya ce duk wanda yayi lido to ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah. Yanzu ana yin lido ko? Har yanzu ba daina ba ko? To a daina. Annabi ce duk wanda yake wannan wasa na lidon nan ko karta, akwai abubuwan nin ko? To a daina ko? Lido, karta, ire-iren waɗannan wasannin duk a nisance su ko? In ba haka ba faqad asallaha wa rasulahu, to fa ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah. Ga wani hadisin kuma, hadisin Abdurrahman dan Abubakar radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalu alladhi yal'abu bin nardi thumma yaqumu fayusalli mathalu alladhi yatawadda'u bil qayhi wa damil khinziri thumma yaqumu fayusalli. Yace misalin wanda yake yin lido ko yake yin karta, ya ce misalin sa kamar misalin mutum ne ya zo yin alwala, sai yayi alwala da jini, ko yayi alwala da ɗiwa, ko yayi alwala da damul khinzir, yayi alwala da wato jini na alade, yayi alwala da jini na alade, thumma yaqumu fa yusalli, sannan ya tashi yayi sallah. Kaga kenan sallansa akwai matsala kenan. Ana alwala da jinin alade ne? Ha, ba alwala da shi. To kenan waɗancan abubuwan da aka ƙirga ba su ma babun wasa ba ne. Lallai ka nisanci irin waɗannan wasannin. Wasanni ne da Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da su ba. To daga nan sai Ibnu Kasir ya ce hurrimal khamru thalatha marrat. Yace da Allah ya tashi haramta giyan nan, so sai Allah ya bi daki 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 daki, saboda Larabawa mutane ne waɗanda suka saba da shan giya.
To mutumin da ya saba da abu kuma rana ɗaya in ka ce ya daina ba zai daina ba, ce ba zan bari ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bi hikima ya dinga haramtawa kaɗan kaɗan. Da farko sai Allah ya ce musu, to giyan nan akwai ɗan amfani kaɗan, amma masifan da ke ciki yana da yawa, zunubin da ke ciki ƙatti-ƙattin zunubi ne. Sai masu hankali a ciki suka ce, a'a, to me zan yi da abu amfani ɗan kaɗan, ga zunubi babba, sannan kuma amfani kuma kaɗan, to me zan yi da wani abu? To wasu sai suka bari ma a lokacin, kaga an rage adadin ai. An rage adadi. Sai na Abubakar ya ce, kai ya Allah, ka ƙara mana bayani kan wannan, ni har yanzu ban gane ba. Ni har yanzu ban gane ba ya Allah, ka ƙara bayani ya Allah. To shikenan sai Allah ya ƙara bayani. Sai Allah ya ce, to yanzu in kun tashi yin sallah, kun ga lokacin sallah ya kusa, to ba shan giya, ba shan giya. Lokacin sallah ya kusa saura kiris ko, to ba shan giya. To sai suka koma suna shan giya sau biyu yanzu. In sun yi sallan isha sai su sha giya, kaga zuwa asuba dai ya koma cikin hayyacinsa ko? Sannan sai bayan asuba sai ya ƙara sha, kamin azhar dai kaga mutum ya dawo cikin hankalinsa. Wani masu hankali suka ce, kai, wannan masifan abun kam, wai mu bari ma wani gaba ɗaya. Sai wasu suka bari ma gaba ɗaya, wasu kuma suna ɗan taɓawa sau biyu ɗin, bayan isha da bayan asuba a ɗan taɓa. Ka san ka saba da abu ai, kawai mutumin da ya saba da irin wani abu haka. In Ramadan ya zo za ka ga har hawaye yana yi, ya saba da wani abu haka nan ko. Zai baka tausayi. To ka gani ko? To shikenan sai Allah ya ce, to yanzu in lokacin sallah ya kusa kar ku sha. Sai suka koma suna sha da asuba ko bayan azhar. So daga ƙarshe sai Allah ya kawo wannan hukunci cewa a bar shi ma gaba ɗaya. Sayyidina Umar ya ce, yau wato yanzu ne na gane da Allah ya ce fajitanibuhu, ku nisanci shan giyan nan kwata-kwata. Sayyidina Umar ya ce, yawwa, wannan shine bayani mai gamsarwa. Domin Sayyidina Umar yana ta addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, game da shan giyan nan kai mana bayani mai gamsarwa mana ya Allah, har yanzu ni fa ban gane ba. Domin an samu wato wani cikin sahabbai da ya zo yin sallah, shikenan maimakon ya sa la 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 ɗin nan na qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, Allah rama, mai Allah ya ce ma Allah rama na.
قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين.
Barakallahu fik. To kaga Allah rama ya karanta mana wannan suran, kaga akwai la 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 a ciki ko? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala. Kaga akwai la la la. To kaga ko kai sabon balarabe ne ka ji la, to ka san wannan is a negative word. To wannan akwai matsala. An ja jan layi a wajen. Ka ce musu ya ku kafurai, ni ba zan taɓa bautawa abin da kuke bautawa nan ba, kuma ba za ku bautawa abin da nake bautawa ba. Haka dai ni ba zan yi ba, ba zan yi ba. To shi kuma da ya sha giyan shi hankali ya tafi, sai ya ce to ya ku abokana ya mu, ni zan bautawa abin da kuke bautawa, abin da kuke aikatawa wannan ni ma zan aikata irin shi, ai muna nan tare. To kaga, to daga nan sai Allah ya ce to in za ku sha giya in lokacin sallah ya saura kiris, to kar ku sha, ku bari sai an samu lokaci mai tazara mai yawa, in ya so sai ku sha. To daga ƙarshe sai Allah ya zo ya hana ma gaba ɗaya kwata-kwata. Yanzu kam shan giya hukuncin ƙarshe shine cewa haram ne. To Ibnu Kasir ya kawo hadisai da yawa. Hadisai da yawa. Ƙila zai ɗauki mako 2 ma hadisai game da shan giya ba da Ibnu Kasir ya kawo, ƙila sai kai sati 2. To an nuna lokaci ya ƙare, za mu dakata nan insha Allah.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai da tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya ba mu dukkan alheri, kare mu daga dukkan sharri. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أصلح ما فسد من أحوال بلادنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم أنت عضدنا وأنت نصيرنا، بك نحول وبك نقاتل. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.